Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ana ci gaba da ƙorafe-ƙorafe haɗe da cece-kuce a dangane da shari'ar da ta wakana a jihar Kano, yayin da waɗansu manyan 'yan siyasa na daga gefe-gefe suke fitowa suna tofa albarkacin bakinsu ta yanayin yadda suke ganin cewa an yi musu handama da babakere a dangane da hukuncin da aka yanke a wannan jiha ta Kano. Yayin da ake ƙalubalance-ƙalubalance a dangane da hukunce-hukuncen da aka yanke a jihar ta Kano, shine kuma muka hango wata shahararriyar 'yar gwagwarmaya wacce aka fi sani da Naja'atu Muhammad, wacce ta tabbatarwa da duniya cewa tunda mahaifiyarta ta haife ta ba ta taɓa ganin shari'ar da ta yi kamanceceniya da ta jihar Kano ba, inda aka ci zarafin al'umma, haka zalika aka ci zarafin shari'a. A daidai wannan lokaci ana sa rai kuma ana ganin cewa idan dai har wannan al'amari ya ci gaba da tabewa da ɗorewa, to lalle babu shakka akwai matsala. Duba da yanayin yadda ake nema a tada sabuwar rigima a cikin jihar ta Kano daga ɓangaren magoya bayan jam'iyyar NNPP na ƙasa da kuma ɓangaren magoya bayan jam'iyyar NNPP ta jihar Kano. Wanda kuma daga ɓangaren jam'iyyar APC ma ta jihar Kano yanzu haka hayaniyar ake yi haɗe da cece kuce a dangane da wannan lamari da ya faru akan wannan faruwar shari'a. Hakikanin gaskiya akwai sabuwar al'amari, haka zalika akwai sabuwar cakwakiya a daidai wannan lokaci a cikin jihar Kano. Sai dai mu fatan mu Allah ya sa mu dace. Sai dai ba a nan ne gizo yake sakar ba, yayin da ake waɗansu bincike-bincike an binciko waɗansu sirrika wanda ba kowa ne ya san da su ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Na sani ka sani kun san yanayin yadda aka sha taraliya, haka zalika aka sha fafutuka, duba da yanayin yadda aka fita aka yi fitar dango aka yi cacirindo wajen ganin cewa an je an kaɗa ƙuri'u a zaɓen shekarar 2023, wanda a daga bisani aka zo abin ya koma kamar rigima da kuma canki-canka a cikin jihar Kano, wanda aka tsaida tsayayyen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ta wani ɓangaren ake nuna ta cewa ai Gawuna shine nan wanda ya cancanta, sai dai Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya ci zaɓe, wanda wani ɓangaren kuma ake ganin cewa ai Injiniya Abba Kabir Yusuf cancantarsa ce, haka zalika cin zaɓensa ne. Waɗansu kuma suke ganin ai Gawuna maguɗi aka yi mai. Daga irin wannan raɗe-raɗin maganganu da ake nan take aka alakal miƙa shari'ar ga zuwa da kotu, wanda daga bisani da aka miƙa shari'ar zuwa ga kotu aka yi shiru aka yi biris da al'amarin, sai daga baya sannan ne shari'ar ta ƙara tashi tsaye. Nan ne daga bisani ta ƙara tashi tsaye ta tashin goron zabo, yayin da ake hangen za a hango shi a kusa, kuma sai aka daina jin ɗuriyarsa da labarinsa, sai dai amo kaɗan-kaɗan. Lallai babu shakka daidai wannan lokaci kotu ta yanke hukunci daidai da irin abin da take ganin shine daidai da kuma irin hujjojin da suka gudana a hannunta, wanda aka tabbatar da nazarar jam'iyyar APC a cikin jihar ta Kano, wanda 'yan jam'iyyar APC suke farin ciki da murna, 'yan jam'iyyar NNPP kuma suna kwalla, haka zalika waɗansu ma zuciyoyinsu suna bugawa a cikin jihar ta Kano. Nan take sauran jihohi da sauran gwamnoni na jihohin hankaluluwansu suka fara yowa kan jihar Kano, yayin da jihar Kano ta zama uwa maba da mama shakundum, wanda ake hangen ko da me ka zo an fika, haka zalika siyasar ma a jihar Kano ake koyanta. Lalle a wannan lokaci sauran jihohi sun kuka, haka zalika sun sha jinin jikinsu da irin abin da ya faru a cikin wannan jiha ta Kano a yau. Duba da yanayin yanda abin ya rikirkiɗe, haka zalika ya lalace, sai dai waɗansu daga cikin magoya baya suna ta cin alwashi haɗe da ganin cewa ba fa za su yadda ba akan wannan abu da aka yi wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na sani ka sani cewa abu ne mawuyaci gwamnan da yake kan gwamnati a ce kuma magoya baya ne suka zaɓe shi kuma har za su bari a ce an zo an kwaci kujerarsa a cikin jihar sa, to lalle babu shakka akwai yiwuwar ganin cewa akwai babban matsala. To amma mu dai a nan shine Ubangiji Subhanahu wata'ala fatan mu Allah ya kiyaye.